Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shiri ne wanda muke tattauna irin matsaloli da ma'aurata sukan fuskanta tare da hanyar da za a warware matsalolin har alabashi da kuma waɗansu hanyoyi ta yadda za a inganta zamantakewar auren a tsakanin ma'aurata daga ɓangaren miji ko kuma ɓangaren uwar gida har ma da amarya. Kamar yadda muka saba kawo muku wannan shiri, muna tattauna da Malama Khadija Bilyaminu. Malama Khadija Bilyaminu wadda muke tattaunawa tare da ita har ma muke fito da hanyoyi waɗanda suka cancanta ko kuma waɗanda suke su ne maslahar 'yan tsaka-tsaki domin ganin wato an zo a gudu tare a tsira tare, ta yadda za a dinga samar da wato zaman aure mai inganci, zaman aure na farin ciki da walwala, nishaɗi, annashuwa, jin daɗi da kuma kwanciyar hankali har ma da zaman lafiya a cikinsa. A wannan lokaci ma Malama Khadija tana tare da mu kuma za ta fara sallama a gare ku sannan mu ɗauko batun da za mu tattauna a cikin wannan shiri. Malama Khadija, sai ki sallama ga masu kallon mu.
Jama'a assalamu alaikum.
To wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama Khadija Bilyaminu kenan wadda za mu tattauna da ita a cikin wannan shiri mai albarka. To kamar yadda ake ta wato kallon yadda matsaloli suke ta faruwa a wannan lokaci musamman ga ma'aurata. Za mu kalli batu na kyautatawa a tsakanin ma'aurata. Mu fara ɗaukar ɓangare na mace kamar yadda ake iya kallo kuma da batun da ya zama shine wato abin tattaunawa musamman a kafofin sada zumunta na daga ciki wato batu na kyautatawa a tsakani. Malama Khadija, me kika fahimta idan aka ce kyautatawa a tsakanin ma'aurata, musamman mace ta kyautatawa namiji ko ta kyautatawa mijinta? Ba maganar wato haƙƙi na wajibi ba tukunna, kyautatawa muke batu.
To jama'a assalamu alaikum. Har kamar kullum ita kyautatawa ba ma a iya zamantakewa ta aure ba.
Na'am. Mm. Mm.
Zamantakewa ta yau da gobe ma kyautatawa tana da daɗi. Kuma ko da yau da gobe ma za ka ga kana zaune da mutum yana kyautata maka, za ka ji yau da gobe kana ƙara son shi, kana ƙara ƙaunar shi.
Ita kyautatawa kenan.
To kaga kuwa a kan kyautatawa ina ga ma'aurata, mace kullum tana kyautata wa mijinta ta kowane ɓangare.
Mm.
Kyautatawa tunda in aka ce kyautatawa abu ne wanda yake da kamar faɗi.
Mm.
Tunda kyautatawa tana da yawa, akwai kyautatawar da zaki iya tsakaninki ne kawai da maigidanki. Wannan shi za ka yi wa kawai don ya ji daɗi. Da yawa wasu matan za ka gani wata za ta yi ne ta ce ai bai yabe ni ba yau, gobe ba zan yi ba.
Mm.
A'a, kawai ehen kamar yau kin yi wa mijinki kwalliya, kin je kin mai ƙunshi, kin mai kitso, shi ma ai yana daga cikin kyautatawa.
Kamar me kenan misali?
Kin yi don ki faranta masa rai.
Mm.
To za ki je ki yi ko kuma kin yi wani abu da zai burge shi a cikin gida dai kawai ya zo ya gani. Idan ya zo ya gani don ya ji daɗi kawai sai ya ga abin shi dai kawai ya nuna ba fa wai bai mai ba ne.
Mhm.
Ka san namiji ne wani ba zai iya nuna kawai ya ji daɗin ba ne.
Mm.
Ka kyautata masa ba zai nuna ya ji daɗi ba tunda kyautata abu ne wanda yake da yawa. Ya danganci ka kyautata dangin miji, dole in ka kyautata masa ai ka ga zai gani, wani ma zai ji ko da baya gurin zai ji wance ta yi min kaza, zai ji kuma zai ji daɗi.
Mm. Mm. Mm.
Kyautatawar ita za ta sa za ka ji dangi suna yabonta, suna son ta da sauransu dai kyautata gaskiya tana da daɗi ta kowane ɓangare.
Na'am. To idan muka kalli wato kyautatawa a zaman aure, abu ne wanda yake da faɗi kamar yadda kika faɗa, kuma wato kyautatawar ta kasu kashi-kashi.
Gaskiya ne.
Za ki ba mu misalai da irin rabe-rabenta, misali kyautatawa miji shi kaɗai, kyautatawa danginsa, kyautatawa kaza misali, sannan mu ɗauka kuma ɗaya bayan ɗaya da yadda mutane suke kallonsa a wannan lokaci.
Gaskiya ne. A wannan zamanin da muke ciki za ka ga da akwai maza da yawa ma ana kyautata musu basa gani.
Mm.
Wanda kuma za ka ga wani lokacin ta rashin wannan kyautatawan wasu matan yau da gobe sai su gaza. A'a, nai mai kaza don in kyautata masa, irin ya nuna ma bai damu ba. Yau da gobe tana yi wata za ka ga ta janye. Shi ke nan dama don shi nake yi amma ko nai mai ma baya nuna irin ya ji daɗi. Amma kuma abin da mata da yawa basa ganewa shi yasa a baya muka yi magana akan bambancin halitta da halayya da kuma ɗabi'a.
Mm. Mm. Mm.
Kaga ita halayya ba ta taɓa, halayya tana canzawa amma ɗabi'a ba ta taɓa canzawa.
Mm. Mm.
Halitta kuma dama mun sani wanda Allah ne yake halittar mutum da abu. Wani ko da kana zaune da shi za ka gani ba zai taɓa iya canzawa yanda kake tunanin za ka canza shi ba.
Mm.
Amma kuma duk abin da aka ce sunna ne to kawai sai dai ka yi haƙuri. Dama kai ka ce kana so ko?
To shi yasa kyautatawa take da muhimmanci a tsakanin ma'aurata. Ba ma a ma'aurata ba, na faɗa har zamantakewa.
Mm.
Kyautatawa tana da dama. Yau za ki iya wa mijinki kaza, yau na samu mijina, ah, me yake so ne? Irin kawai yau ya fi son kaya kaza. To wannan kayan kuma wataƙila sai ya zo, ai bai wanke ba. To ita kuma bata iya wanke ba wataƙila, a'a wanke masa. Sai ta wanke ta goge shi ta zo ta ajiye mai kawai in ya zo ya gani.
Ba yabawa.
Eh, ba zai yaba ba.
Mm. Ba godiya.
To ita kuma za ta iya ganin wataƙila to bai yaba ba, sai mene kawai in rabu da shi. Wani lokacin kuma wata za ta iya jurewa, a'a ya gani bai yaba ba, ai dama ba na yi dan ya yaba ba ko ya yaba ko wani fa ba wai fa abin bai mai daɗi ba ne.
Mm. Mm.
Shi namiji yana da wani abu, wani burge shi ma kika yi sai ya ce baki yi kyau ba. Kuma fa kin yi kyau har cikin ransa. Abin da mata basa ganewa wasu kenan.
Mm, mm.
Za ki zo ki mai kwalliya, ki mai abu na bajinta, a'a yau yana son girki kaza, me zan yi mai in burge shi.
Mm.
Wata ma takanas, akwai matan da za ka gani takanas ma yau kawai gani za ta yi ai mijinta yana son kalar abu kaza kuma a jikinsa zai sa abu. In ma agogo ne, takalmi, sutura ne, kawai za ta je ta siyo wani lokaci kawai sai dai ta mai surprise ya gani.
Na'am. Mm.
To wani zai iya yabawa, wani fa ba zai iya yabawa ba. Amma kuma ba wai don fa abin bai mai daɗi ba, abin ya mai daɗi. Wataƙila kar tayi mamakin yana fita wani yana gani abokinsa, ah wane kaza kaza, kai dai bari kawai madam ce ta sai mun. Kaga ya ji daɗin ko?
Eh.
Amma a gabanta bai nuna mata ya ji daɗi ba.
Mm.
To ita kuma wata takan iya juriyar hakan ta bi da mijinta a yanda yake, ba zai iya yaba ba amma in dai ta karanci halayya da ɗabi'ansa da wannan ɗin yanayin halittansa, to kawai sai ta bi shi da haka. Shi yasa a ko da yaushe za ki yi aure ki karanci halayyar namiji da ɗabi'ansa. In dai kika karanta Allah za ku zauna lafiya, za ki ji daɗin zamantakewa da shi. Saboda kin san akwai abin da zai iya canza, dama kin san ta inda za ki iya canza shi da inda ba za ki iya canza shi ba.
Mm.
To wannan shine. Sannan kuma ɓangaren idan aka zo family ko abokan miji, yanzu kamar ka ga dangi, akwai dangin da dama shi ɗan adam gaskiya ba a iya masa.
Mm.
Ko akwai wanda za ka yi abu ma burge shi kai kawai ya ce wallahi ba ta yi ba." Kuma fa ta yin ne kawai baƙin ciki kawai ya ji wani abu kawai shi dai ya furta ba ta yi ba amma fa har cikin ransa ta yin.
Mm. Mm. Mm.
Akwai irin wannan za ki samu dangi za su zo gida, su zo gidan ɗan uwansu ka ga ba tarba ba wannan, amma kyautatawa yau da gobe kana kyautata dangin mijinka ko da ba sa son ka. Dama ai dan Allah za ka yi musu kuma dan zamantakewan da take tsakaninka da kai da mijin. Shi miji idan aka ce zamantakewa ta aure, miji yau ko dabba ya kawo cikin gida ai za ka so ka ba ta kulawa, ka kyautata masa saboda idan ka kyautata mata ko da dabba ne ya zo cikin gidan ai zai ji daɗi.
Mm.
A'a na zo na ajiye kaza, in ma mage ne waye ne dai irin haka. Ya ajiye dabba ma ya zo ya ga ana kulawa da ita yau da gobe za ka ga yana jin daɗi. Shi dai ko me ya kawo cikin gidan tana kula. To aka zo maganar dangi kuma. Su dangi kamar yadda na faɗa ba a iya musu, to amma dai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Duk rashin iyawa wata rana dai za ki iya.
Mm.
Ko dai yaya ne yau kina ba su kulawa su zo su dai ba su samu wani matsala a cikin gida ba.
Mm.
Kuma kin karɓe su hannu bibbiyu, me suke so ne kin musu. Sun zo abinci meye ne in ma za su tafi kyautata tana da daɗi in za su tafi ki ɗauki kyauta ki ba su. Mace ta zo gidanki kin mata kyauta za su ji daɗi. In ma ba ita za ki wa ba ɗan yaron da suka zo yara sun zo da yara ɗauki kyauta ki ba su za su ji daɗi.
Mm.
Wani ma ko bai zo ba ka aika masa da shi zai ji daɗi. Kuma shi kansa mijin wata rana a wancan fa ta kawo min kaza kaza to ba ka ga ita bata gaya mai ba.
Mm.
Amma shi ya ga irin kyautatawar an masa kuma danginsa har sun ji daɗin an musu. To kaga wannan zai iya ƙara mata daraja da ƙima da mutunci a gurin miji. Ba tare da ta sani ba tunda wani ko ma ya jin an gaya masa kaga ba zai zo ya same ta ba, ba zai gaya mata ba.
Mm.
Sai dai kawai ya kalle ta amma ba zai gaya mata ba.
Mm.
To wannan shine.
Wato idan na fahimce ki dai, ita kyautatawa tana ƙara ƙauna da soyayya musamman a zamantakewa ta aure.
Sosai ma kuwa a zamantakewa ta aure.
To masu kallon mu, kada ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo wanda muke tattaunawa da Malama Khadija Bilyaminu. Muna tattaunawa akan abin da ya shafi kyautatawa a tsakanin ma'aurata. Muna batu akan kyautatawa daga ɓangaren mata zuwa ga mijinta.
Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Ina amare masu shirin shiga daga ciki. Esba Fashi Furnitures sun tanadar muku kayan ɗaki na ƙayatarwa masu kyau da inganci. Ƙirar gida wanda suke sarrafawa a garin Kanon Dabo. Esba Fashi na ƙera gado da kayan ɗaki da sauran dukkanin kayan katako wanda ake kai amare da shi. Ina amare manyan ma'aikatu na ofisoshi domin samun kujeru masu laushi da inganci. Esba Fashi Furnitures za ku same su a unguwar Rimin Kebe ɗan Tamashe domin mallakar naku cikin sauƙi a farashi mai rahusa. Wani abin ban sha'awa, akwai adashin gata ga masu ƙaramin ƙarfi, musamman iyaye masu shirin aurar da 'ya'yansu mata. Esba Fashi Furnitures za ku same su a kan lamba 08130454446 ko kuma a lamba 08092071438. Esba Fashi Furnitures na da ƙwararrun ma'aikata masu ƙera kaya a gida fiye da na ƙasashen ƙetare.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Abubakar Garba, manajan Yakas Restaurant. Muna nan a number 260 Independent Road by Club Road, Abuja Endusa, San Marshall Family. Muna da abinci nau'i daban-daban kamar shinkafa, akwai special shinkafa da salad da taliya da hanta, special plate, akwai tuwon samon bita, tuwon shinkafa, tuwon alkama, miyar vegetable, egusi, draw soup, taushe da kuka da dai sauransu. Muna sai da fankasau, akwai waina, akwai indomi, akwai gurasa, akwai shawarma, dukan muna sayarwa gaba ɗaya. Akwai kuma oda idan za a ba mu kamar biki ko suna ko birthday ko kuma wani taro haka, duk muna yi. Muna yi a nan kuma muna iya ɗauka mu kai ko ina ne, ko wane gari ne, ko Kano ko ba wani state ne za mu iya zuwa mu kai mu yi shi a cikin kwanciyar hankali da biyan buƙata. Za a same mu a number waya kamar haka: 08036842948 ko kuma 08074748286. To su ne lambobin wayan da za a same mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, kamar yadda kike batu akan kyautatawa musamman ga maza waɗanda ake kyautata musu a su kau da kai, sai kika tuna min da wani labari.
Eh.
Kullum za ta ci kwalliya, ba zai taɓa cewa ta yi kyau ba. Sai ta koma ɗaurin ƙirji.
Yau.
Ko riga daban, zani daban.
Ka ga mai gaba ɗaya kenan ba?
Sai wata rana ya ce, wai ke ya na ga kin canja kuma? Sai ta ce, au dama kana gani?
Ni ma na taɓa ganin irin wannan. Ni wani uncle ɗin ma ƙawata ne. Kawai matan ta yi wanka, ta yi wanka, kowa ya shigo ranan. Muka shiga gidan sai muka ga ta yi kyau, na ce kai anty masha Allah. Sai ta ce kai amma na gode. Muka fita to sai wannan ɗin nashi ta take cewa anty amma duk irin wannan wankar yau oga wace iriyar kyauta ya yi ne. Sai ta ce bai ga wankan ba sai ya zo. Ta ce to shi kenan. Bayan mun tafi ashe sai ya zo, da ya zo ya kalla kayan ya kalle ta ta yi ita kuma sai rangwaɗanta take na mata.
Mm.
Shi kuma kawai ya shige wansa ɗaki ya je ya gama uzurin shi ya fito ta ce au. Ta ce ya yi kyau kawai bata mai magana ba ta je ta cire kayan gaba ɗaya. Da ta cire kayan ta dawo ta zauna ya ce ke kuma menene haka? Ta ce to na sa baka yaba ba. Au dama ya maka kyau ce da Allah koma ki mayar.
Mm. Faɗar ce kenan.
To ka ga irin waɗannan bara sun ji fa abin ya musu daɗi kuma sun ga kyan iya kyan a gidansa amma ba za su yi magana ba.
Mm. To masha Allahu. To dukkanin aka ce kyautatawa yabawa, kuma yabawa kulawa, kulawa kuma aka ce kyautatawa ita ma abin ya ƙara zagayowa.
Kulawa. Duka.
Me kika fahimta ya sa maza wasu musamman idan aka kyautata musu ba sa iya yabawa akan abin da aka kyautata musu?
To ai ni ina ganin kawai ya danganci namiji ne. Ai kamar yadda aka Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Mm.
To shi fa namiji maza iri-iri ne. Akwai wanda dolen zai yaba.
Shi dama ko yaya ne ko ma baki yi kwalliya ba, wani ko saboda ma kawai idan ya ganki yau a daƙal daƙal kamar wata 'yar aiki wanda ba ta yin tsafta yau da gobe.
Mm.
Kawai in ya ƙare miki kallo zai ce cap su wance fa an yi kyau. Ka ga magana ya faɗa ko?
Eh.
Gaskiya wance kin yi kyau. Baki yi ba to gobe za ta je ta tsantsaro mai wanka da kwalliya. Za ka ga ko da yaushe ba ta da aiki sai canza kaya kawai don ya ce ta yi kyau.
Mm.
To ya ganta a datti ya ce ta yi kyau.
Eh.
To ina ga kuma ta yi wankan ta.
Mm.
To akwai waɗanda kuma za ka gani ina ai su ba ma wankan ba. Maza dai gaskiya kawai iri iri ne. Wani dole zai yaba saboda dama shi can mai yaban ne.
Mm. Mm.
Ai halayya ce, wani takan iya canza, wani za ka ga baya yabawa, amma yau da gobe idan kika fito, a'a ni wane fa kaza, a'a baby kaza kaza, kullum sai in saka kaya amma kai ba za ka ce na yi kyau ba.
Na'am.
Ai shi namiji tunda namiji ba namijin da baya son rarrashi.
Mm. Mm.
Wani duk taurin kansa, tunda mata suna cewa taurin kai ne ko?
Mm.
To wani duk inda ya kai da zai ga abu ba zai yaba ba, wata rana zai yaba.
Mm. Mm.
Wani kuma idan kika nuna mai zai ce a to dole zan yaba. Ai tana yau da gobe ai tana gani ina gani amma bana nuna mata na gani.
Mm.
To tunda dai tana so in yaba sai ka ji gobe ko da da wasa ne ya kalle ki ya kalle ki kin yi kyau, wai fa kawai direct ya ce miki kai wance kin yi kyau, sai ya ce kai irin wannan kwalliya haka.
Mm. Mm. To in kuma bata yi kyau ba ai sai ta tsargu.
Eh, irin wannan kwalliya haka ko ba ta yi kyau ba ai shi namiji ba ruwan shi, ya za a yi ma matarka ta yi maka wanka ta yi maka kwalliya ka ce ba ta yi kyau ba, ba zai yiwu ba.
Mm.
Ba zai yiwu ba, sai dai kawai wataƙila ta yi ɗaurin da bai maka ba ko kuma ta yi, eh ba zai wuce ɗaurin ba, ko kuma wataƙila za ta iya jan lalle ko baƙin ƙunshi.
Mm.
A'a bana son baƙin ƙunshi, ja in kika yi yafi miki kyau. To kaga a nan ya kawo gyara.
Mm.
Ko a wance yau kin yi ƙunshi, kin ga ƙunshin nan ya yi kyau amma da ja kika yi cikin fasaha, ka san su maza, da ja kika yi sai kin fi haka kyau.
Mm. Mm. Shikenan ita kuma ta riƙe.
Eh, eh, in mai hankali ba idan ta tsaya ne da Allah ai abin tsayawa tunani ne kawai, nazari ne.
Mm. Mm.
Idan kana da nutsuwa sosai ta gane magana, ai namiji ya ce miki kai wancan baƙin lallen nan ya yi kyau amma da ja zaki kin fi kyau.
Mm.
Idan ta tsaya ta yi nazari ta san ba jan yake so ba, baƙi ba baƙin yake so ba, jan yake so.
Ba baƙin yake so ba, jan yake so. Mm.
Kawai ya fito ya ce mata ja nake so, to ba zai ce ba.
Saboda wannan ƙila zai iya sare mata gwiwa.
Eh, saboda sai ya ga kamar wani kuma ka san wani namiji yana da wani abu sai ya ga koya irin ya nuna mace ta yi kamar irin kawai ita shi ya nuna mata ta yi, ai ba zai nuna mata kawai irin ta yi abu ya burge ɗin ba.
Mm.
Sai dai kawai in ta yi niyya ta yi kanta in ba kuma ka san ita mace dai mace ce, duk macen da ta iya abu kawai ta iya.
Mm. Mm.
Wata dama ta riga ta saba a haka ya ganta wankanta da kwalliyanta da komai nata ɗas ɗas ya saba ganinta, kuma da ta zo sai ta ɗora.
Mm.
To wata kuma da ya saba ganinta ɗas ɗas amma da ta zo kuma sai abin ya ɗan canza.
Wai me yasa to kyautatawar da mace take yi, ƙila da sallah sai ta tsantsara masa abinci mai ɗan karen daɗi kafin a yi aure.
Mm. Yeah.
Amma bayan an yi aure, in an tashi farko ana kafin biki sai a kawo abinci kwano mai kyau, abinci mai daɗi, ai ta tsaf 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 tsaf.
Mm. Ranar sallah. Mhm.
Amma da zarar an yi aure kuma duk sai a nemi wannan a rasa.
Eh,
Me yasa?
ya danganta ai mata kala kala ne.
Mm. Wata kwalliyar ma fa ba ta yi.
Wata mace wata kuma dama ta saba 'yar wanka ce amma sai ka ga in ta shiga babu. Wata kuma za ka same ta dama ita daidai da daidai. Yau za ka same ta yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Mm.
Wata rana dole duk wankan mutum duk kwalliyansa za ka gan shi. Wata rana kawai ruwan zai watsa ba zai yi ba. Ba zai yi kwalliyan ba, wani duk son shi da kwalliyan.
Mm.
Za ka gani kuma idan ehem wata ma wankan ma ba za ta yi ba.
Wata ma wankan ma ba za ta yi ba. Mm.
Gashi kuma da kullum ana mai wanka in ya je a ɗas ɗas za a kawo mai kwano mai kyau.
Kamar yadda muka taɓa tattaunawa da wata ta ce tana iya sati 2, ko Khadija sunanta, ta ce tana iya sati 2 ba ta yi wanka ba.
Tashin hankali sai dai ta yi kwaskwarima.
Ai.
To ka gani kafin a aure shi an kawo mai kwano mai kyau.
Mm.
To mata iri iri. Akwai dai wani bambanci da na gani sabida ni na gani a wani gida.
Mm. Mm.
Ita mijin ya ce da kanshi yanda ake ba wa 'ya'yana kowa abinci a plate.
Eh.
Ni ma ina matsayin maigida kawai sai dai a kawo plate kawai a zo a zuzzuba min abinci. Ba ni da wani plate da za a ce yau muhimmi nawa ne.
Eh.
Kuma kar ka ce fa a gidan babu plate ɗin. A'a, akwai ba babu ba, kawai shi dai a ware nashi plate ɗin ne.
Eh, akwai. Mm. Mm. Mm.
Irin kawai ya zo ɗaki ya zo ya tarar an gama girki an zuba mai abincin shi, to ba zai zo ya samu wannan abun ba.
Mm.
Shi ne rana yake complain a kai.
Mm.
Sai da aka yi mata magana sai ta ce to ai ita lokacin da yake shigon kusan lokacin ake gama abincin.
Mm.
Kuma kusan sun yi sabo ne ko eriyan da suka zauna kaman irin kaman eriyan ma'aikata ne.
Mm. Mm.
Kamar kusan haka suke dai ma sai na lura kusan kamar anguwan haka suke ma'amalansu. Ko miji ne kawai yana zuwa sai a je abinci a tukunya kawai a je a ɗibo mai a plate a harhaɗo a kawo mai.
Mm. Mm.
To shi kuma ya ce me yasa ba za a dinga killace mai wannan abincin ba. To kaga akwai plus ɗin ma ita ba babu ba. Amma mata da yawa ai za ka same su suna da ƙoƙari wajen an yi aure an kawo kayan ɗaki, suna ƙoƙari ko da yaushe kayansu ko da ya fara samun matsala tun da yau da gobe ai tafi ƙarfin wasa, an tafi shekara shekaru kayan ɗaki kam ai sai dai ai ta canza wani.
Mm. Mhm.
Na gidan iyaye kam ai an ci moriyansu.
Mm.
To plus ai ba zai zauna kullum a sabo ba.
Kullum wataran zai tsufa.
Ehen, wataran zai tsufa. To da ma da yawa na ga yanzu ai mata suna ƙoƙari za su sai plus ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Mm.
To dama a gidan aure ai kamata yayi ka tanadi plus na abincin miji kaman kala uku zuwa biyar haka.
Mm. Nasa na daban kawai.
Yauwa, nasa iya na daban ba wanda za a zuba abinci a dama ai plus ɗin miji na daban ne kam ko?
Mm.
Wallahi plus ɗin miji na daban ne. Wa yake ɗaukan plus ɗin miji yake ba da shi?
Mm.
Dama in dai ka tashi siyan plasai za ka siya sai ka sai safaya. Wanda ka san za ka iya ba wani abu wasu abinci wata abinci ko ma ya ne dai za a iya fita da shi, amma fa banda namiji in ba miji ne zai fita da abincinsa ba. Sai a canza mai yau a canza mai gobe, amma an tashi ana ma'amala babu plus ɗin miji ba zai zo ya tarar da abinci ba.
Mm.
Saboda ka san wani baya son jira. Wani yana takaicin ya dawo yau gidansa bai zo ya tarar an haɗa mai kayan abinci ba.
Mm.
Ya fi son kawai ya gansu complete kawai zubawa zai iya ci.
Mm.
In ma ko a zo a zuba mai ko ma dai yaya dai shi dai ya gansu a haɗe.
Mm.
Amma ke kawai namiji ya shigo wataƙila ransa a ɓace, ke kuma baki iya tarairayan miji ba, kawai ya shigo ya zo ya tarar ba abinci ba kayan abinci.
Mm. Mm.
Wallahi wani shi ke nan ma ba zai ci abincin ba.
Ya yi zuciya.
Ya yi zuciya, namiji ne fa. Wani ba zai ci abincin ba, ya yi zuciya kenan.
Na'am. To a dangane da batun da ake ta tattaunawa musamman a kafofin sada zumunta, batu akan mace mata ta dinga yi wa mijinta wanki. Me kika fahimta a haka? Me ra'ayinki akan wannan?
Mata ta dinga yi wa mijinta wanki. Eh to ai kowace mace a zamantakewa ta aure in dai har za ta iya ba miji ta ɗauke mai nauyi ta wani fannin ba wani abu ba ne ai.
Mm.
Ni dai a nawa fahimtar fa kenan.
Mm.
Ba wani abu ba ne idan mace ta wanke kayan mijinta ta goge mai, lada za ta samu.
Mm.
Sunna ne fa.
Mm.
Lada za ta samu, kawai dai ya danganta tunda yanzu zamani ya canza. Maza da yawa za ka samu ma ba za ma su iya ba wa mace wannan nauyin ba.
Mm.
Ga nauyin gida, ga nauyin gida, ga nauyin kula da miji, ga kuma nauyin wanki. Abin ai da yawa.
Ga wanke-wanke.
Ga wanke wanke, dama wanke wanke mata sun tsani wanke wanke. Ga wanke wanke sannan kuma ka zo ka yi wankin miji, abin da yawa.
Mm.
Abin da yawa gaskiya maza na ƙoƙari, suna ƙoƙari da yawa. Za ka ga yanzu ko da an yi aure za ka ga namiji dama yana da mai wankinsa. Su maza basa rabo da ma mai wanki da gugansu. To za ka ga ita kanta macen ƙoƙari ake ɗauke mata wannan nauyin. Ita kanta strength bayarwa take a wanke mata a goge mata. To ni ina ganin gaskiya wannan ma dai kawai an sako wannan sharhin ne, amma da yawa dai gaskiya kafin ka samu a wannan zamani mace da take suna yi ana yi ba ba a yi ba.
Mm.
Akwai namiji ma ni da na gani da kansa ya ce wa matarsa in ba ita ta mai wanki ba baya ganin ya mai. Kawai shi in ba ita ta baya so.
Eh, eh.
In dai ba ita za ta mai wanki ba wallahi baya so. Sai dai ya zauna ya wanke.
Mm.
To kuma saboda ta ga tunda in itan ba ta yi ba zai wanke, to sai ta mai.
Na'am.
Ba wani abu ba ne.
Na'am. To masu kallon mu, shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo, muna tattauna da Malama Khadija Bilyaminu. A kun ji batu akan kyautatawa daga mace zuwa ga miji. Mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu tattauna akan batun kyautatawar miji zuwa ga mata.
Ga mata.
A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallo.
To jama'a assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin wanda ya sada mu da ku Amar Murtala Ibrahim da taimakon Yahaya Bala Fage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa mako mai zuwa idan Allah ya kama wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mata akwai shafin.